Wasan dambe. Bahaushe yana cewa marabar dambe da faɗa shine rashin zage-zage. Dambe wasa ne na doke-doke tsakanin 'yan wasa guda biyu. Ɗaya yana ƙalubalantar ɗaya, to dambe ya ƙullu. Sai fafatawa ta hanyar kaiwa juna duka da ƙafa ko naushi da hannu, gocewa dukan juna da kuma karewa dukan juna a wasu lokutan. Ana ƙaddamar da shi zagaye bayan zagaye, kuma ana tsayar shi idan alƙalin wasa ya ce a tsaya. Ko ɗaya daga cikin 'yan wasa ya nemi da a dakata ko kuma ya nuna saduda bayan an fara kaftawa, ma'ana ya karɓi rashin nasara da zarar hannunsa ko wani ɓangare na jikinsa ya taɓa ƙasa saɓanin ƙafafuwansa, ko ya gudu ko suma, kai a wasu lokutan ma in ta zo da ƙaddara har da mutuwa. Dambe wasa ne na Hausawa, musamman mahauta da masunta. Yana ƙunsar 'yan wasa, alƙalan wasa, makaɗa, maroƙa da 'yan kallo. Amma dai 'yan wasa biyu ne kawai masu fafatawa a tsakaninsu, kuma dole su zama sa'annin juna a kallon zahiri. Alƙalan wasa na fara tallata ɗan wasa na farko a cikin da'irar wasa, inda za su sa masa wata kyauta ta kuɗi, sutura, abin hawa ko dai wani abin. Can kuma sai a cikin sa'anninsa wani ya karɓa, wato dai ya ƙalubalance shi. Daga nan sai fa a fara shirin kaftawa. Wadda duk ya yi nasara a ƙarshen wasa to shi ne zai mallaki kyautar da aka saka. A yaren dambe, kalmar kisa na nufin yin nasara. Kalmar mashi na nufin hannun da aka dunƙule don yin duka. Alƙawarin samar da babbar ƙungiyar wasan dambe ta ƙasa tare da fara haɗa wasanni tsakanin jihohi da ma ƙasashen ƙetare. Haɗa dambe da kokuwa ya halasta domin gundarin nasarar tana zuwa ne yayin da ka kai abokin kaftawarka ƙasa, ko da kuwa ta hanyar shatilar ƙafafunsa ne Don haka ana amfani da ƙafa sosai wajen kaiwa hari da kuma kare hari. A yau wasan dambe ya fi yawa a birane, kuma ba sai mahauci ko masunci ba. 'Yan wasan yanzu suna halartar wuraren motsa jiki, wasunsu kuma sun fi dogaro da tsubbu da tsatsuba. Sukan ɗaura guraye da layu. Amma yau kuma zamani ya shigo da wani sabon salo na ƙwaya, inda 'yan wasan kan sha kafin a fara kaftawa. Yin tsubbu, sishiri, shan ƙwaya, ɗaura guru ko laya haramun ne a ƙa'idar wasan don tabbatar da adalcin sa'antaka. 'Yan dambe sukan bi gari-gari da guraren da ake biki domin su kafta wasa, kasancewar ya zame musu sana'a. Galibi makaɗa da maroƙa na taka rawar gani sosai ta hanyar kambama ɗan wasa tare da zuga shi da kuma wasa shi, inda kowane ɗan wasa yake da kirarin takensa wadda shi ne ake kirawo shi kuma a sanarwa 'yan kallo da shi. Don samun irin waɗannan labarai da ma wasu na al'ajabin duniyarmu, yi subscribing a channel ɗinmu na duniyarmu tare da bibiyar bidiyoyinmu